Manzon Allah sassama ya umarci sahabbansa da yin ƙabalu, shine mutum ya ɗora hannun dama akan hagu, sannan ya ɗora a saman wato ainihin ƙirjinsa. Siffan yadda ake yin ƙabalu shine guda uku ne. Ko dai ka ɗora tafin hannunka na dama akan tafin hannunka na hagu, ka ɗora akan ƙirjinka, shine kai haka. Ko kuma ka ɗora hannunka na hagu akan wuyan hannunka, a hannunka na dama akan wuyan hannunka na hagu, sai ka riƙe tafin hannunka ɗin, za ka ɗora akan wuyan hannunka na hagu sai ka riƙe, sai ka yi haka. Ko kuma ka ɗauko tafin hannunka na dama sai ka zo ka ɗora akan zira'inka na hagu can kusa da gwiwan a hannun hagun ɗinka, sai ka ɗora shi sai ka yi haka. Da duk yadda ka yi yayi. Sannan kuma ɗorawan ba dole sai akan ƙirji ba, don in tafi da tafi ne za ka ɗora kan ƙirji ba wani matsala. Amma in za ka riƙe wuyan hannu ka ce sai ka ɗora kan ƙirji, zai zama wani iri haka. Saboda haka saman cibiya ko da ƙasan ƙirjin ne ba matsala. Haka in za ka ɗora kuma akan wato ainihin zira'inka, shi ma kaga za ka ainihin ɗora shi a saman cikinka ne, saman cibiyanka. Amma ɗora wato ainihin hannun dama akan hagu a ƙasan cibiya, wannan bai inganta ba. Hadisin sai na da yake cewa mina sunnati wa da'ul yumna ala yusra ta tasurra, cewa sunna ne a ɗora hannun dama akan hagu ƙasan cibiya, wannan hadisi ne da'ifi. Zaka ga wasu suna yin wannan abun. Sannan takurawa kuma a je can kusa da wuya shi ma a ɗora shi, shi ma wannan bai inganta ba, ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutum sai yayi a yanda sunna ta zo da shi. Kuma kama ƙirji ko a ce ƙabalu ko wada'u sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yayi sallar za ta filada ko a sallan farilla ko a sallan nafila.